Kawo mu lokaci a Larabar nan za a take gangamin yaƙin neman zaɓen shekarar 2027 ga zaura mabukata kujeru a kakar ta gudun ya da kanin wani. Ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya bayyana cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu zai fi sauƙin samun lashe zaɓen shugaban ƙasa na 2027 fiye da yadda ya a shekarar 2023.
Karfe 12n yau za a saki takunkumi na yaƙin neman zaɓe, kuma shi wannan zaɓe bisa hasashe zaɓe ne za a yi amfani da kuɗi, kuma kuɗin ba za su yi amfani ba, domin zaɓe ne na kai da halinka. Ƙarshe ma wanda za su ci zaɓen game yawan rai sanda zo suna yaƙin neman zaɓe ma dariya za a dinga musu.
Fito mu kara.
Karfe 12.
Kun san mu, mun san ku, ku ne dai, mu ne dai, ba wanda Ku ɗin nan ne, mu ɗin nan ne.
Ba wanda ya canja. Shikenan.
Ku fito mu kara.
Karta san
Eh, karta san kara.
Na taɗe jam'iyyun adawa. Amma duk wannan ba abu ne ba ne ba, muna ganin wannan abu ne suke yi na tsoro, kuma suna ƙara nuna wa duniya cewa su matsorata ne, ba za su iya fitowa a kara ƙirji da ƙirji ba.
Ita gaskiya ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata. Mai girma gwamnan jihar Kano, abin da ya faru jiya a siyasa zai iya faruwa a yau, zai iya faruwa a gobe. Mun daɗe muna gaya al'ummar jihar Kano, wannan aran fosu mutum ne wanda yake siyasa irin ta kazakin cikin goge baki. Babu mutumin da ya zama masa, ya masa riga, ya masa wando, ya masa babbar riga a siyasa kamar Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Kuma makarantar ba a san da ita ba, kuma ba ta cikin makarantu da gwamnatin jihar Kano ta san da su ko kuma ake da su a cikin lissafi na makarantu da muke da su a jihar Kano. Bare a yi maganar kuɗi da aka ware na cewa za a gina waɗannan ajujuwa. Sauraka ta tabbata wannan rahoto babu abin da yake da cike da shi banda ƙarya.
Masu sauraro, ku zo mu rankaya ta cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Mubarak Awwal Unguwa Uku ne ke muku sallama ta cikin shirin Baje Haja mai nazarta da labarta muku abubuwan da ke wakana a da'irar mulki bisa sahalewar sashi na 39 kundin tsarin mulkin ƙasar da mu kuma mukan ci gajiyar sashi na 22 na shi wancan kundi. Yakin neman zaɓen kakar 2027 a hukumance zai fara ne a Laraban nan 19 ga watan Agusta, kamar yadda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta tsara. Sai dai kuma bayanai na tabbatar da jam'iyyu ba su shirya fara gangamin yaƙin neman zaɓen ba. Za a fara gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na majalisar dokoki ta ƙasa a rana guda, inda shugaba Bola Ahmed Tinubu na APC zai fuskanci ƙalubale daga Peter Obi na NDC da Atiku Abubakar na ADC da wasu 'yan takara 16. Wani babban jami'i na ɗaya daga cikin manyan jam'iyyu ya ce jam'iyyar bata shirya fara kamfe ba tun ranar farko saboda tsadar da ke tattare da gudanar da shi na tsawon watanni 5. Ya zuwa yanzu babu wata daga cikin manyan jam'iyyu da ta kafa kwamitin yaƙin neman zaɓe ko kuma ta fitar da cikakken jadawalin ayyukan kamfe. Yakin neman zaɓen shugaban ƙasa da na majalisar dokoki da ƙasa shine mataki na shida a cikin jadawalin da hukumar zaɓen ta ƙasa INEC ta fitar, wanda ya daidai da sashi na 98 sakin layi na 1 na dokar zaɓe ta 2026, wanda ya tanadi cewa jam'iyyun siyasa za su fara kamfe kwanaki 150 kafin ranar zaɓe, sannan su dakatar da shi sa'o'i 24 kafin ranar zaɓen. A gefe guda, kamfe ɗin neman kujerar gwamna da na majalisun dokokin jihohi, wanda za a gudanar da zaɓen a ranar 6 ga watan Fabrairu na shekara mai zuwa, za a fara shi ne ranar 9 ga watan Satumba. Jam'iyyun siyasa dai suna da wa'adin zuwa ranar 22 ga watan Agusta domin sauya dukkanin wani ɗan takara da ya janye daga takarar, kamar yadda sashi na 31 na dokar zaɓen ya tanada. Haka kuma INEC ta ba wa jam'iyyun wa'adin zuwa ranar 29 ga watan Agusta domin gabatar da fom ɗin tantance 'yan takara, kuma ana sa ran INEC ɗin za ta wallafa cikakken jerin sunayen 'yan takarar da aka tabbatar a ranar 12 ga watan Satumba bisa tanadin sashi na 32 sakin layi na 1 Wanda ya buƙaci a wallafa sunayen aƙalla kwanaki 60 kafin ranar zaɓe. Sakataren yada labaran jam'iyyar APC na ƙasa Phillips Moka ya ce jam'iyyar na shirye-shiryen fitar da cikakken shirin kamfe na ƙasa baki ɗaya a wannan watan, inda Moka ya bayyana cewa a ranar 19 ga watan Agusta ita ce ranar da doka ta bawa jam'iyyar damar fara kamfe, amma bata tilasta musu fara gudanar da gangamin a wannan rana ba. Moka ya ce APC za ta yi cikakken shiri da tuntuɓar masu ruwa da tsaki kafin ta fara babban gangamin na neman ƙuri'u. Shugaban PDP Abdulrahman Muhammad ya ce jam'iyyar a shirye take domin shiga zaɓen, inda Muhammad ya bayyana hakan ne yayin da yake karɓar wata tawaga daga International Republican Institute, wanda ya ce PDP ce ke da tsari a jihohin Najeriya 36 da babban birnin tarayya Abuja da ƙananan hukumomi 774, wanda ita kwa ta ɓangaren Labour Party ce za ta yi amfani da alakarta da ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasa NLC da TUC wajen tsara masu zaɓe da ƙarfafa kamfe ɗin da faɗin tarayyar Najeriya. Sai da shi kuwa ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya bayyana cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu zai fi sauƙin samun lashe zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2027 fiye da yadda ya a shekarar 2023. Wike ya bayyana haka ne yayin da yake zagayen duba wuraren da ambaliyar ruwa ta shafa a babban birnin tarayya Abuja, wanda ministan ya ce rabuwar kawuna da ke tsakanin jam'iyyun adawa zai sa ya yi musu wahala su tunkari shugaba Bola Ahmed Tinubu da ƙarfi a zaɓen shekarar 2027. Tsohon gwamnan jihar Rivers din ya ƙara cewa sauya sheka da kuma sauye-sauyen siyasa da ake samu a tsakanin 'yan adawa gabanin zaɓen sun raunata tsarin su, inda ya ce a wannan zaɓen da aka gurgunta 'yan adawa, kusan abin da hakan ke nufi a rage musu ƙarfi, an riga an gama da su. Wike ya ce ingantacciyar adawa tana buƙatar shafe shekaru tana gina tsayayyen tsarin siyasa maimakon 'yan siyasar su riƙa komawa daga wata jam'iyyar zuwa wata domin neman tutar da za su yi takara a ƙarƙashinta. Wanda ya ce domin ku zama 'yan adawa da za ku iya cire gwamnati, dole ku kasance adawa mai ƙarfi da kuzari wadda ta shafe sama da shekaru 4 tana tsarawa da shiri, ba adawar da ke neman jam'iyyar da za ta gudu zuwa gare ta ba. Lamarin kenan da ya sa aka take ledar faretin siyasar 2027, inda Aminu Muhammad Adam ke cewa a bana fa zaɓen zai zo ne wani kala.
Allah ya kawo mu lokacin da za a fara yaƙin neman zaɓe, tunda kamar yadda dokar zaɓe ta tanadar, ƙarfe 12 yau za a saki takunkumi na yaƙin neman zaɓe. Kuma shi wannan zaɓe, bisa hasashe, zaɓe ne za a yi amfani da kuɗi, kuma kuɗin ba za su yi amfani ba, domin zaɓe ne na kai da halinka. Ƙarshe ma wanda za su ci zaɓen ga mai yawan rai sanda zo suna yaƙin neman zaɓe ma dariya za a dinga musu. Kuma mutane yan uwana masu ƙaramin ƙarfi masu zaɓe, to wannan abin ya zama muku darasi, domin tun da Najeriya ta zama ƙasa, ta zama mai yanci 1960, ba a taɓa lokacin da aka samu hardship irin wani lokacin APC ɗin ba. To don haka wajen zaɓe a yi taka tsantsan, 'yan majalisar wakilai, 'yan majalisar dattawa da 'yan majalisun jiha, wannan shine the most important. Tunda shugaban ƙasa kowa in ka samu jajirtaccen 'yan majalisa, to duk wani shikenci ba za a yi ba. Misali, mu ɗauki 1999, kowa ya gani ai a majalisar dattawa irin su marigayi Santa Salih Ganda, Allah ji kansa, irin Santa Sa'id Dan Sadau, kowa ya san irin rawar da suka taka, irin su Sanata Aton Inzaribe, irin su Sanata Chuba Okadigbo da sauransu. Kowa ya ga inda suka dinga wahal da gwamnatin Obasanjo, suka ki bada goyon baya. Idan ka ɗauki majalisar wakilai, kowa ya ga rawar da Alhaji Gali Umar na Abba ya taka. To amma ku zo ku ɗebo mutane kawai 'yan tamore, yaran wasu, duk wanda za ku zaɓa, muna ba al'umma shawara, kar ku yadda ku dinga siyasar ubangida, domin siyasar ubangida ita ta zo ta jefa mu a wannan fitinar da muke ciki. An lalata tattalin arzikin ƙasa, an labta ƙasar bashi. Yanzu ko irin rawar da Bukola Saraki ta ka a majalisa ta takwas, ai kowa ya gani, amma sai da aka kutun kutun aka je aka kada shi. Don haka zaɓe a duba cancanta, ba magana guguwa, ba magana yaron wane, kuma Allah ya ba mu shugabanni na gari.
Aminu Muhammad Adam da muka jiyo ambasada Usman Ahmad na Mama ɗan Kwankwasiya na faɗin gwamnati ma ta riga ta kare da su, wanda ya ce tsarin adawarsu komai na tafiya daidai yadda suke buƙata, kuma za su ba wa mara kunya.
Na taɗe jam'iyyun adawa. Amma duk wannan ba abu ne ba ne ba, muna ganin wannan abu ne suke yi na tsoro, kuma suna ƙara nuna wa duniya cewa su matsorata ne, ba za su iya fitowa a kara ƙirji da ƙirji ba.
Amma shi shirin kamfen ko tsarin kamfen, kowa ya riga ya gani abin da ya faru 2023. Mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP a kakar zaɓe ta 2023, kowa ya ga irin yadda ya taka lungu da saƙo a cikin ƙananan hukumomi na Najeriya, a cikin jihohi 36 da muke da su. A cikin su sai da ya shiga ƙananan hukumomin nan da muke da su 776, ina ga sai da ya shiga kaɗan ne bai shiga ba, kusan kaso 100 ya ci kusan kaso 80. So mutum ne wanda shi tsarin kamfen tsari ne wanda yake zuwa shi ya gani da idansa, ya shiga inda ma ba a shiga, kuma da mota ya zagayen shi, ba inda ya je a jirgin sama ko wani abu. Ya shiga jeji, ya shiga riga-riga, duk wani kwazazzabe, ya hau saman dutse, ya hau inda ma ba a zuwa, inda mutane sai ka gansu kamar ba mutane ba. Ya je ya gano su, ya ga yadda suke, kuma ya ga wani irin taimako za a musu idan Allah ya saka aka samu shugabancin Najeriya. To duk wannan wani abu ne a zo a ce an tsara kamfen a takarda an yi. Mai babban kamfen shine ka je ka zauna da al'umma, ka ji kokensu, ka zauna da al'umma, ka ga matsalar su, ka shiga cikin su, ka rayu da su, ka ga meye matsalar su. Duk inda ya zaga ya san inda za a yi titi, ya san inda za a yi tashar jirgin sama, ya san inda za a yi tashar jirgin ƙasa, ya san inda za a fitar da dam dam, ya san inda za a kai makarantu da dai sauran abubuwa da yawa irin haka a faɗin Najeriya. So mu zo mu ta yayaɗawa ma mu ce ga tsare-tsaren da muke da su na kamfen, ina ga lokaci bai yi ba, sai dai su 'yan Najeriya za su gani a ƙasa, kuma za su ga duk wani tsari tsari ne wanda muke da tabbaci za su karɓe shi kuma su ba mu ƙuri'a sa a 2027.
Ambasada Usman Ahmad na mama daga jam'iyyar NDC Kwankwasiya. Da gabanin komawa ga gabar zaɓen shekarar 2027, bari mu ɗauki Samtin Shehu Fulana Dakata, wanda ke ganin baikin mataimakin shugaban hukumar Karota na Kano, Honorable Awwal Lawal Aibu Aramfosu, wanda ya kuka a baya bayan nan dangane da yadda salon jagoranci a wannan hukuma ke tafiya, musamman ma aikace aikace a wasu fagagen, inda Shehu Fulana ke cewa abin da yawa Ganduje ne yake ƙoƙarin yi wa Abba.
Ita gaskiya ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata. Mai girma gwamnan jihar Kano, abin da ya faru jiya a siyasa zai iya faruwa a yau, zai iya faruwa a gobe. Mun daɗe muna gaya al'ummar jihar Kano, wannan Aramfosu mutum ne wanda yake siyasa irin ta kazakin cikin goge baki. Babu mutumin da ya zama masa, ya masa riga, ya masa wando, ya masa babbar riga a siyasa kamar Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Amma yau da gwamnatin Ganduje ta taho ƙarshe, yake tunanin kamar za a faɗi. Ka duba abin da yau jam'iyyar APC, a ɗau namba ɗaya a baka na ciyaman, amma mu same ka da cin amana. To kaga irin wannan ba daidai ba ne.
Tsohon wakilin Gwale a majalisar tarayyar ƙasar nan.
Zargin da muke akan Aramfosu, wannan MD da kake tabawa, wato lamba ɗayanka, ba shi kake son kai a gensin ba, mai girma Abba Gida Gida kake son ka taba.
Me dan yayi gyara kayanka na cewar a gyara abubuwan da suke tafiya hukuma?
To Mubarak, muna so Aramfosu ya gaya mana kasuwar da yake siyayya, yake siye, yake siyarwa, ma'ana yake da makudan kuɗin da zai ringa ɗibawa yana zubawa a cikin wai ma'aikatarsa. Bawan Allah nan fa ɗan garas ne, ɗan shafe-shafen taɓa-taɓan waya ne, aka ɗauko ka aka baka ciyaman ɗin ƙaramar hukuma. Kuma in ban da abin takaici, yau a mazaɓar Dakata ma fa, lokacin kana namba ɗaya a matsayinka na ciyaman, akwai fili da aka siya wa ƙaramar hukuma ta siya wa mazaɓar Dakata domin a yi mana women center. Amma yau lokacin Aramfosu, yadda za ka san sun feɗe wuka, sun zama sarkin fawa irin na yanke-yanken filaye. Mun nemi filin nan mun rasa a lokacin Aramfosu, kuma da shi da sa hannun shi aka sabar da wannan fili. Saboda haka irin wannan abubuwan, duk inda ka ga ya je yana ɓara, to kuɗi ne baya samu a wannan gurin. Kuma muna ƙara gaya maka, Abba Kabir Yusuf bai ce a takura 'yan adaidaita sahu ba, bai ce a takura wa duk waɗansu waɗanda suke harkar sufuri a jihar Kano ba. Shi isa kake ɓara. Duk abin da ya kamata 'yan Karota ku yi, ku ci gaba da yin aikin ku, kuna yin aikin Allah. Kuma muna ƙara gaya kai Aramfosu, billahi allazi la ilaha illa huwa, gaba ɗaya ma wannan kujerar baka cancanta ba.
Shehu Fulana Dakata, inda shi kuwa Nuru Muhammad Dakata godiya yake yi da jinjina kan haɗin kai da ya ce an samu tsakanin jagororin jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Gari har ma da ƙaramar hukumar Tsanyawa, da ya ce a wannan yanki fa jam'iyyar APC saminawa ɗana.
Muna godiya ga Allah, muna gode mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf haɗin kai da yake yi wa al'ummar jihar Kano da ci gaban al'umma da raya al'umma da jikan al'umma da taimakon al'umma da raya al'umma. Mai girma gwamna, al'ummar jihar Kano muna godiya. Muna addu'ar Ubangiji Allah raya mu 2027.
Irin abubuwan da kake wa al'umma, al'ummar jihar Kano mun gamsu, za mu rama biki akan biki. A wannan gaba nake ƙara kira ga al'ummar mu na Gari da Tsanyawa, ci gaba da aka samu da Honorable Musbahu Jibril da Honorable Aisha Yan Daɗi da Honorable Ya Ugwar Mai. Hakika mu al'ummar Gari da Tsanyawa dama abin da yake ranmu kenan, mu ga jagororin mu sun haɗa kai waje ɗaya domin ci gaban al'ummar mu na Gari da Tsanyawa. Wannan abu mu magoya baya ya mana daɗi, ya mana kyau, mun yi murna, mun yi farin ciki, kuma jiya mun musu addu'a, Ubangiji Allah ya taya kowa riƙo, Allah ya ba kowa abin da yake.
Ka bari tukunna a take wasan, ku ga ƙarshen wasan tukunna har ku zo kuna yabo, bayan ko ajiye mun jiyo na bayani dangane da harkokin cikin jam'iyyar taku ta APC.
Jam'iyyar mu kai ta haɗe yake, kuma Ya Uguwar Mai jagora ne, Aisha Yan Daɗi jagora ce, Honorable Musbahu Jibril jagora ne, duka an yi ne don ci gaban al'ummar Gari da Tsanyawa. Shi sa muke godiya ga wannan jagororin namu. Duk wanda yake tunanin akwai baraka tsakanin Ya Uguwar Mai da Musbahu da Aisha Yan Daɗi, to bai san siyasar ƙaramar hukumar Gari da Tsanyawa ba.
Amma kai ɗan Gare ne?
Ni ɗan Gari ne, ni ɗan Tsanyawa ne. Duk mutumin da ya aure a waje ya zama ɗan waje, ba wanda zai gaya min Gari, ba wanda zai gaya min Tsanyawa. Saboda haka mu kullun kiran da muke yi, kiran da mai girma gwamna ke yi akan a haɗa kai a ci da jam'iyyar nan gaba. Duk abin da ya warai ya abin da ya warai daɗi, to barin mai shi ne. Saboda haka yasa muke ƙara kira ga al'ummar mu na Gari da Tsanyawa, wannan ci gaba da aka samu mu ƙara kallon sa, mu ƙara sa al'ummar yankin mu a gaba, mu ƙara tai wannan jagororin namu da addu'a, mu ƙara yi musu fatan alheri, a zo a haɗa kai domin 2027 mai girma gwamna ya nasara, shugaban ƙasa ya nasara, 'yan majalisar mu na Gari da Tsanyawa Aisha Lawan Yan Daɗi, Honorable Musbahu Jibrin si nasara. Yau dai ga Ya Uwar Mai ya ce shi jam'iyyar APC za a yi daga sama har ƙasa.
Idan muka koma fagen siyasar kai da halin naka ta shekarar 2027, za mu ji sabtan Mustapha Tinubu da ke faɗin cewa gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf yana da ƙwarin gwiwar lashe zaɓen, duba da irin aikace-aikace da ya ce ya shimfiɗawa Kanawa, ciki kuwa har da batun tituna da aikin ilimi da ya ce ko ma a buɗe rumfar zaɓen.
Ya yadda shugaban ƙasa Tinubu da yake yaban Abba Kabir Yusuf, ya yadda da gaske ne, domin Abba Kabir Yusuf baya kuskundai, baya ƙarya kusa da gida. Da abin da zai yi, zai yi ne tsakaninsa da lillahi wa rasul, zai yi shi billahi billahi dan Allah, ba dan riya ba, ba dan ka faɗe shi ba, ba a'a, haƙƙin ku ne yan jihar Kano, ga amanar ku da kuka danƙa mar, ga ta nan yana yin babu dare babu rana. Sannan zo maka magana ɓangaren hanyoyi, kaga na baka labari wasu gwamnan su kyautata musu da yasa yayi kisa. Mai girma Abba Kabir Yusuf wallahi 2027 bacci zai a gida lakata ya gama. Ai manuniya ce take nuna yanda gwamnan Osu ya taimaki al'umma. Kai mu fa gwamnan mu ma 23 fa ya albashi, sai shi sai 27 ma ko da shi da yake albashi. Yanzu ina mai tabbatar ma tuna an fara shirye-shiryen albashi a jihar Kano. Duk wanda kuka je yana kukan albashi, to daga da shi da bankin sa ne, ko ya yi wa gwamnati kuskundai ba ya mata aikin ta. Amma mai girma Abba Kabir Yusuf, yanda giran yake zo mata daga 7 ga wata, 10 ga wata, haka yake shirya albashi daga 15 ga wata zuwa 20. Yanzu ka ji dan fansho yana kuka a jihar Kano? Babu. Ka taba ganin wani mai zuwa ya siyo kaya daga Gombe izo jihar Kano ta yasa ta faci? Babu. To mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ya ciri tuta. Billahi lazi ko ka fara ba zan ba, bana rantsuwa a siyasa, amma Abba Kabir Yusuf ƙarfe 12 ya ci. Na rantse da Allah, in dai irin wannan farar zuciyarsa ce da farar fuskarsa da wannan halayen nasa mai son al'umma.
Mustapha Muhammad Tinubu, inda Hajiya Itambura kuwa mai taimakawa gwamna kan harkokin yada farfagandar gaskiya da take bayanin kar ta san kar su da 'yan adawar, domin sun san su, haka zalika su ma sun san su, kuma ga fili ga mai doki.
A jihar Kano kafin ƙarfe 12 na rana. Saboda mai girma gwamna shine ya abin yabo kuma ya cancanci a yaba yadda ya ware kashi 31 cikin 100 kullum ta Allah yana haɓaka ɓangaren ilimi. Makiya ne ba suka ce wai setting ne wai mai girma gwamna yake akan harkar marasa lafiya, wai sai idan an san zai bi hanya sai a seta su. To wanne gwamnan aka taɓa seta wa marasa lafiya? Tambaya ta ga al'ummar jihar Kano, ga makiya kai al'ummar jihar Kano. Wanne gwamnan aka taɓa seta marasa lafiya a hanya? Saboda an san saboda imaninsa idan ya zo zai tsaya ya duba har ya ɗauke su ya kai su asibiti banda Abba Kabir Yusuf. A'a, ba a taɓa yi ba. A'a, imani da daraja da martaba da tauhidi da dogaro da Allah da tausayawa na ƙasa shine isa ake ɗauko mara lafiya A seta a hanya, saboda an san idan ya zo zai tsaya, zai dubi wannan mara lafiya kuma zai taimaka.
Amma kin yarda da farfaganda kenan, Hajiya?
A ba wani propaganda. Ku fito mu kara.
Ƙarfe 12.
Kun san mu, mun san ku, ku ne dai, mu ne dai, ba wanda Ku ɗin nan ne, mu ɗin nan ne.
Ba wanda ya canja. Shikenan.
Ku fito mu kara.
Karta san
Eh, karta san kara. Ku zo mu kara. Ai kowa sani kafin ƙarfe 12 bi izinin lahi ta'ala mun kai duk wani ɗan taka kara a Kano.
Hajiya A'i Tamburawa, mai taimakawa gwamna kan harkokin farfagandar gaskiya. Bari mu ja labulen shirin da kalaman kwamishinan ma'aikatar yaɗa labarai da harkokin cikin gida na jihar Kano, Ambasada Ibrahim Abdullahi Waiya, wanda ga dukkanin masu biye yadda al'amura ke garawa sun sani a baya-bayan nan wata ƙungiya ta fitar da wani rahoto da take zargin an fitar da wasu maƙudan kuɗaɗe a ayyukan boge a Kanan, inda ta bayyana a wata makaranta ma da aka warewa kuɗi a garin Masu da ke ƙaramar hukumar Sumaila, wanda makarantar ma ba ta taɓa wanzuwa ba, kuma cikin kasafin 2025 an warewa wannan makaranta miliyoyin naira. Yayin wani taron manema labarai a Kano, kwamishinan ma'aikatar yaɗa labarai da harkokin cikin gidan, Ambasada Ibrahim Abdullahi Waiya, ya karyata wannan rahoto, wanda ya ce dole ma wannan ƙungiya ta fito ta nemi gafarar gwamnati.
Dangane da rahoto na wata ƙungiya da ake cewa Tracka, wadda a kwanakin baya ta fito da shi, take kusan alamta cewa akwai kuɗi kimanin miliyan 235.4 wanda wannan gwamnati ta ware a shekara ta 2025 ko aka fitar da niyyar gina wasu ajujuwa a wata makaranta da ake cewa GGGS Masu a cikin ƙaramar hukumar Sumaila, wanda kuma da maganar wasu ajujuwa da ake cewa ko kuma gyare-gyare da ake yi na wasu makarantu a faɗin jihar Kano. Za a ga ya ɗau lokaci ba mu ce komai ba a gwamnatance. Wannan ya faru ne sanadiyar ganin cewa wannan rahoto ya zo daga wata ƙungiya wadda ake gani mai zaman kanta, wadda muke sa ran da ƙungiyar a ce suna da ƙwarewa da ta kamata wadda za su iya fito da rahoto wanda yake na gaskiya akan abin da ya shafi abubuwa irin wannan, musamman abu na sa ido akan wato aiwatar da kasafin kuɗi. Amma daga bisani a ga dacewar, saboda wannan batu da ake ganin babba ne kuma zargi ne babba, aka samar da wani kwamiti babba wanda ya bincike dukkan wannan abubuwa da aka faɗa, kuma aka bincika shekara ta 2025 tun daga farkonta har ta, tun daga abin da aka tanadar ma a cikin kasafin kuɗi na wannan shekarar, aka iya gani wannan batu na wannan kuɗi babu su, babu dalilin su, ba sa cikin kasafin kuɗi na shekara ta 2025. Wannan aiki da aka ambata kirkirarren aiki ne wanda babu shi, aiki ne wanda gaba ɗaya ba a san da shi ba, kuma makarantar ba a san da ita ba, kuma ba ta cikin makarantu da gwamnatin jihar Kano ta san da su ko kuma ake da su a cikin lissafi na makarantu da muke da su a jihar Kano. Bare a yi maganar kuɗi da aka ware na cewa za a gina waɗannan ajujuwa. Sauraka ta tabbata cewa wannan wato zargi da wannan ƙungiya ta yi, wannan rahoto babu abin da yake da cike da shi banda ƙarya da kuma wato abu wanda yake gurɓatacce, wanda kuma yake dagule tare da ƙazanta ta rashin tantance abubuwa. Kuma abin takaicin shine suna kiran kansa a matsayin ƙungiyoyi masu zaman kansu, amma kuma aikinsu kuma ya nuna cewa akwai rashin ƙwarewa wajen gudanar da aiki.
Ambasada Ibrahim Abdullahi Waiya, kwamishinan ma'aikatar yaɗa labarai da harkokin cikin gida na jihar Kano. A madadin dukkan abokan aiki, musamman ma Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da Aminu Hayatu Wada, Mubarak Awwal Unguwa Uku ke cewar Allah ya ba mu alkhairinsa. Allahumma amin. Na barku lafiya.